Kamar yadda kuke gani, wannan sojoji ne na Amerika wanda ta tare su, kimanin soja 25,000. A Amerika ta jibge su a nan airbase ɗinsu na Jordan. Wannan shi ne yana daga cikin shirye-shirye da Amerika take wallafawa ko kuma take kitsawa wa Jamhuriyar Musulunci. Burinsu kawai su shafe ta, burinsu su raunata su, ba sa buƙatar a dinga gudanar da wani shugabanci na addinin Musulunci. Kawai sun fi so a ce tsari ne irin nasu, kawai in baka bi su ba, kawai kai ba a daidai kake ba, in dai baka bi su ba, kai ba daidai kake ba. Kamar kuma rahotanni da suke ƙara bayyana, a jiya rahoto ya zo mana cewa an kai hari Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To amma har yanzu babu wata majiya daga Iran ɗin da ta bayyana cewa an kai musu hari, ko daga Isra'ila wadda ta tabbatar da cewa sun kai harin. To har yanzu dai muna nan muna zuba ido, muna roƙon Allah wannan mutane na ƙasar Iran, Allah ka dafa musu kuma Allah ka yi riƙo da hannunsu. Amma tabbas ana kitsa dukkan wani nau'in kalan makirci da ka sani a duniya, da na Yahudi da na kafiri, sun tattara shi gabaki ɗaya, gaba ɗaya kaf hankalinsu yana kan ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Mu kuma namu addu'a ce. Ubangiji Allah ka tsaya musu, Allah ka tsaya musu, Allah kuma ka kunyatar da Amerika, Allah ka ƙasƙantar da su. Muna roƙon Allah, Allah ka wulaƙanta su, Allah kar ka ba su nasara a dukkan wannan lamari da suka sa a gaba domin cutar da wayannan bayin Allah. Allah Ubangiji, mun roƙe ka, Allah ka yi riƙo da hannun wannan jarumai na ƙasar Jamhuriyar Musulunci, Allah ka dafa musu, Allah kuma ka tabbatar da nasara a tare da su. Wannan shine a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta yi gwajin wannan makami mai suna Abu Mahadi. Wato wannan wani cruise missile ne aka ƙirƙire shi musamman kawai don nutsar da wannan jirage da Amerika take iƙirari ta turo su. To dama an san lissafin su, Iran ta tanade su na musamman domin in suka zo su ma a ba su kasansu. Duk da dai har yanzu sun rasa ta ya za a yi su kai harin. A ce ƙasa ke ce super power a duniya kuma ki ringa irin wannan abu, kamar an rasa ta ya za su. Ya kamata a ce mu ji a ce tuni sun jarraba kai harin. To har yanzu harin an gaza kai shi. Wannan shine abin da yake faruwa. Kamar yadda shi kwamanda na IRGC jiya yake faɗin cewa su sun gaji da wannan surutun da Donald Trump yake yi. A haɗu a filin daga kawai a buga. Shine magana. A tsaya a ta kace na ce, sai ka ce ba gwamnatin super, ana ce muku super power. To ku fito mana ku zartar da hukuncin da za ku zartar. Sai in ga kamar shine ya fi dacewa ai, ba surutu ba. To sun kasa kaiwa. Sai zagaye-zagaye da barazana suke yi. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Duk shirin da Jamhuriyar Musulunci za ta yi, sun ce suna shirye a yi duk abin da ya kamata a yi, to an ƙi a yi. To wannan shine abin da yake faruwa. Ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta gama shirinta, kuma dukkan abin da zai zo za su karɓe shi da ikon Allah, kuma sannan za su maida martani fiye da abin da aka yi musu. Wannan shine a taƙaice. Ƙasar Isra'ila sun gama shirinsu, sun samu jirage aƙalla 300, kamar yadda wani rahoto yake nunawa. Ita ma Amerika ta kawo hatsabiban jirage su ma ƙwaya 300, in aka haɗa 600, kaga fiye da yaƙin da aka yi na kwana 12, so suke su mata rubdugu. To ta ce dai a shirye take, ta kuma wace siga su kawo harin. To har yanzu sai dai a ta cewa za a kai, za a kai, za a kai. Ta kai ta kawo jiya dukkan wani jirgi da yake shiga Isra'ila an yi cancel ɗin shi. Sai nan da sati za a duba yiwuwar buɗewa ko kuma da ƙara dakatarwar. Wannan shine a taƙaice abin da yake faruwa. Muna roƙon Allah, Allah ya kare Jamhuriyar Musulunci, kuma ƙasar Iran, Allah ya ƙara taya muku. Wannan shine addu'ar da muke ta yi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan rahoton Zelensky ne ya kaɗu kuma ya nuna matuƙar damuwarsa da harin da Russia ta kai masa. Yana bayanin cewa a harin da aka kai ya yi muni, wutar lantarki ta lalace, an sa su a duhu. To shi ne ya kaɗu kuma yake nuna matuƙar damuwarsa ga ƙasar Russia abin da ta yi masa, Zelensky kenan.
Aƙalla kamar yadda rahotanni suke nunawa, an lalata gida ko kuma an ruguza gida aƙalla 600. To wannan shine a taƙaice abin da wannan rahoton ya ƙunsa. Zelensky a cikin satin nan da muke a ciki yake bayanin cewa an kashe, bai kamata ga Amurka ba ta yi wasarere da ƙasashe suna laifuka ba a ɗaukar hukunci a tare da su, a gaggauta ɗaukar hukunci ga Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. Shi kanshi yana cikin matsala, an kasa magance ta, amma kaji shine ke hangen wata ƙasa yana cewa gaggauta hukunta su. To gashi nan kai kana karɓar hukuncin. To wannan shine a taƙaice abin da yake faruwa. Zelensky ne ya matuƙar kaɗuwa da baje gidajensa da ya ga ana ta yi, kuma ana ta aika masa jirage marasa matuƙa da missile. Aƙalla an tura masa jirgi mara matuƙi 370, missile kam sai da aka tura masa guda 21. Wannan shine a taƙaice abin da wannan rahoton ya ƙunsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.